Producer kenan. Mutane da dama suna kallon fim ne domin nishaɗi. Da kuma labarinka ya yi kyau. Sannan ana buƙatar wani abu wanda zai iya nishaɗantar da mutane. Sannan kuma ana buƙatar wani abu wanda zai iya faɗakar da mutane wata rayuwa da za su iya amfana a nan gaba. Idan labarin ka yi kyau kuma yana tare da ma'ana, mutane za su kalla. Sannan ba za su duba wani jarumi ka sa ba, sannan ne fuska ne, baƙon fuska ne, ba za su kalla ba. Amma me yasa kuka nace dole sai Kamal Ali?
Kana da gaskiya, amma abin dubawa shi ne kasuwa shi take so, shi take yi, mu kuma dan kasuwa muke dukkan al'amuranmu da muke.
My producer kenan. A 1999 masana'antar fina-finai ta India ta yi wani fim mai suna Kaho Naa Pyaar Hai. Fim ɗin in ka duba a wannan shekarar babu wani fim da ya kai wannan fim ɗin ɗaukaka, sannan kuma babu wani fim da ya kai wannan fim ɗin kasuwa. Idan ka duba sabon jarumi ne a ciki mai suna Hrithik Roshan. Akwai wani fim Money Heist ya danna dukkan wani fim a shekarar 2020 zuwa 2021. Daga kan ma'aikatan har zuwa jaruman babu wanda duniya ta sani. Me yasa ba za ku samu sabon labari ba? Ku samu sababbin jarumai wanda za su ba ku haɗin kai. Amma ku a koda yaushe kun gwammace ku je wajen manyan jaruman nan sai ta ba ku ciwon kai?
Wa kake ganin ya dace mu saka a wannan fim?
An zo wajen. My producer, wa ya kamata ku asa? In ban da ni. Na ɗauki alkawari. Duk abin da kuke nema zan ba ku haɗin kai cikin mutuntawa.
Na yi casting ɗinka a fim ɗin nan, MJ.
Na gode, my producer.
Barka da zuwa sabuwar industry.